Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Yaya Abubakar tun da ya duƙa ya fara aiki a system ɗin shi bai ɗago kai ba. Ko ba a faɗa ba na san ran 'yan mazan ya ɓaci kenan yau. Ni ce ta farkon miƙewa daga bin dokar da aka sa mana na zaman dole a falon. Zaman da kusan duk a takure muke, sai dai Salawatu wacce da farko tana ɗan jan shi da hira. Amma da ta ga ta yi magana ɗaya biyu ba amsa, ta yi shiru ta ma fara waya. Wai tana gaisawa da mutanen gidansu. Ɗaki na koma inda na fara shirin zuwa turakar mai gida. Yana daga zaune ya hango ni lokacin da na shiga kicin don in ɗan sa ruwan zafin Lipton a wuta. Don yanzu shan ruwan Lipton ya zamar min kamar wani ƙwarzaba. Shan shi nake yi sosai. Hakan ya sa shi duba time ɗin system ɗin tare da ɗan sauke hamma. Tun fitowa ta Anty Sadiya ta miƙe tana ƙoƙarin haɗa 'yan abubuwanta a hankali. Ta ɗan dubi gurin da Yaya Abubakar yake tana ce masa sai da safe, ni zan tafi in kwanta. Ƙofar ɗakina na rufe ina sanye cikin wani zumbulelen hijab sai ƙamshi ke tashi a jikina. Hannuna yana ɗauke da ɗan flask ɗina da cup ɗan ƙarami. Na tsaya inda Yaya yake zaune ina cewa zan kwanta yaya. Na juya gurin Salawatu wacce ke ta wayar ƙarya da dariya na ce to sai da safe ko? Kai kawai ta gyaɗa min ba tare da ta ce komai ba, wai ita tana waya. Ban ko kai ga ƙarasa hawa step ɗin ba na ji shiru, ban ji muryarta ba. Ban daɗe da kwantawa ba na ji shigowar Yaya Abubakar ɗakin. Bathroom ya fara shiga ya ɗan jima a ciki ya fito, yana sanye da wani wando boxer. Injin ya kashe fitilar ɗakin a lokacin har na ɗan fara barci. Ta baya na ji ya rungumo ni yana cewa yau barci kike ji ne haka? Cikin yanayin mayen barci na ɗan buɗe idanuna da suka fara nauyi saboda bacci. Jikina gaba ɗaya ban jin daɗin shi don haka nake kwanakin nan. Idan dare ya yi sai in ji zazzaɓi a jikina. Yaya Abubakar ya ce ga jikin naki da zafi mana Mina. Ɗan murmushin ƙarfin hali na saki na ce haka nake duk kwanakin nan ai. Cikin murya mai kama da faɗa ya ce shi ne ba ki faɗa min ba mu koma asibiti a ƙara duba ki. Yaya, haka yanayin zazzaɓina yake sai a hankali zai daina. Are you sure? Na ce wallahi ko. Yaya, da sannu zan daina jin shi ai. Ya amsa da faɗin okay. Sai na ji ya ƙara matse ni a jikin shi yana sauke ajiyar zuciya a hankali. Cikin wata irin siririyar murya na ce yaya. Ya amsa a hankali da faɗin na'am. Na ce ɗazun kamar da Anty Samira na ji kana waya ko? Ya ce ita ce mana. Na ce haba yaya, yanzu fa ku ne iyayenmu. Don Allah ya hore muku shekaru, ilimi da kuma abin duniya. Kamar yadda kowa ke ƙoƙarin ganin ci gaban gidansu. At least a ce akwai wani jigo wanda idan wani abu ya taso zai tare. Ya amsa ciki-ciki da faɗin haka ne. Na ce to yaya, ai ina tsammanin ba Anty Samira ba ko mu da ba mu fito ciki guda da kai ba a yanzu. Za mu iya neman taimakonka ka ba mu. Uhum, ina jin ki, ya ce. Na ce yaya, don Allah ka taimaka wa ‘yar uwarka kamar yadda Allah ya taimake ka. Shin kin manta da halin mama ne Mina? Yanzu ina ba ta mama za ta ce don me na ba ta. Sai a lokacin na jiyo muna fuskantar junanmu na ce taimakon tsakaninka da mu ‘yan uwa. Taimako tsakaninka da mu ‘yan uwanka daban ne, ba dole ba ne sai mama ta ji. In ya so ita kuma mama sai ka tura mata da nata ka ce ga shi a yi sha'anin haihuwar Samira da shi. Ka ga ai ba ka tauye kowa ba. Na ɗan marairaice murya na ce, ko ya ka gani yaya? Amsa kamar a cikin ɓacin rai da cewa shi kenan na ji, ki ce ta turo da account number ta zuwa Wednesday. Na ce to yaya, mun gode. Ban san lokacin da na kai hannuna a jikin shi ba na fara shafawa. Abin duniya duk ya taru ya mata yawa a ranta don babu dama ta shiga taron mutane yanzu. Abin duniya duk ya taru ya mata yawa a rayuwa don babu dama ta shiga taron mutane yanzu. Sai a fara gudu ana cewa ga mayya ga mayya nan. Saboda banda gidan Malam Tsoho ta ƙara shiga wani gidan biki kusa da gidanta. Iskar kusan mata biyar ya tashi a gidan ranar da ƙyar ta sha don sun mata mugun shaƙa a wuya. Hakan ya ba mutane tabbacin cewa ita muguwa ce ta sosai. Yanzu ‘ya'yanta da ‘yan uwanta da ya zama mata dole sai sun shiga gurinta ne kawai ke shiga gidanta. Ta zama mujiya a cikin al'umma sai dai maza Waɗanda take sana'a da su ba sa tsoronta don sun ce ai ma mayya ce ba ta cin mutane. Akwai dai irin sharrin da take yi. Don haka sukan je neman hayan mashin ko 'yar Vespa gurinta, don tana da su tana ba da hayarsu. Abin da ta fara hankalta da shi yanzu shi ne ba ta samu kamar farko. Yadda dodonta kan mata aman kuɗi da farko yanzu sam ba ya yi. Bai wuce a sati ya yi mata sau guda ba ko sau biyu, kuma ba sa yawa irin farko. Kai ta gyaɗa tare da Kanta ta gyaɗa tare da yin ƙwafa. Tana cewa a ranta, ba kowa ya fara jawo mata matsala ba sai wannan mugun tsohon Malam Manya. Yanzu ba ta da aiki sai na wahalar jan ruwa daga rijiyar gidan ko famfo zuwa cikin randar da ta ɓoye dodonta a ciki. Matsala guda shi ne yanzu boka ya yi nisa da su wai ya koma can dajin Bargu da zama. Saboda yanzu ba ya samun wani alheri a nan. Addini ya ratsa zukatan mutane ba kamar farko ba. Dan ya yi wa mata aiki. Bayan Mama Ladi ita ma matar gidan ta mayar mai da kayan shi, tana mai tijara da tonon asiri. Yanda aka yi shi ne, matar ta zo gurin shi da kuka tana son sana'a, don duk abin da ta rinƙa yi ba ya zama kuɗi sai ya lalace. Shi ne ya ce ta kawo sabon ƙwarya wanda ba a taɓa aiki da shi ba. Jiki na rawa ta kai masa sabon ƙwaryar ya ce ta tafi bayan kwana 3 ta dawo. Da ta dawo ya ba ta ƙwarya da wasu duwatsu guda uku a cikinsu ya ce ta ɓoye inda babu mai gani. Dukiya sai dai a gani a wajenta. Ta ba shi 3,000 kamar yadda ya buƙata. Ta tafi gida tana murna da jin daɗi ta kai ƙwaryarta can ta ɓoye ƙarƙashin gadon ƙarfenta. Kamar bayan kwana 2 cikin dare sai ji ta wasu irin manyan tsuntsaye har guda uku sun tashi daga ɗakinta zuwa saman rufin ɗakin. Ba sa buƙatar wai saman ya buɗe. Ba sa buƙatar wai saman ya buɗe duk da rufin kwanon da ɗakin ke da shi. Ba ta ƙara barci ba tana zaune har zuwa asuba sai ganin tsuntsayen nan sun dawo suna ta amai a tsakiyar ɗakinta. Tsabar tausayi, hankalin matar ya tashi matuƙa saboda yadda ta ga wannan halitta suna amai. Kafin wani lokaci sai ta ga kamar hayaƙi sun koma cikin ƙwaryar da ta ajiye a bayan gadonta, sun zama kamar duwatsu. Juyowar da za ta yi sai ganin wannan aman da suka yi ta ya koma mata kuɗi guda mai yawa. Inna lillahi ta fara faɗi ga bakinta tana cewa wannan mugun maita ya bani ashe. Ba da ni ba sam ba zan karɓi wannan fitinar ba gaskiya sam da sake. Tun da safe da kuɗin da ƙwaryar ta kwasa ta mayar mai da abinci tana ƙoƙarin tara mishi mutane a gida. Anty Samira ba ta ɓata lokaci ba ta turo da akawunt ɗin wata ƙawarta. Ya Abubakar ya tura mata da 100,000 a ciki. Ina barci da rana misalin 12 rana saboda girkin Salawatu ce. Gaba ɗayanmu ni da Anty Sadiya muna ɗaki kwance abinmu. Ta manta cewa mu mutanen Hausa ne, kishi da shi aka haife mu. Na tsaba ba wai na sharri ba, don tun muna yara muke taya uwayenmu kishi. Mun san kan zama da mutane iri-iri. Za ka gan mu kamar ƙauyawa amma zama da mu wahala gare shi, don kar muke kallon ka. Ƙarar wayar Anty Samira ya tayar da ni barcin da nake yi ba don na so ba. Cikin muryar barci na ce, Anty Samira ya kuke ya gajiya? Ta ce, Minatu, ai ban san ma me zan ce ba. Don na rasa kalmar da zan miki godiya. Na ce, a'a, wallahi na me anty? Shin Minatu, ke ko kin ga kuɗin da yaya ya turo min? Har fa 100,000 ya turo min da su. Na ce cikin sakin fuska, kai Anty Samira, ina miki murna. Sai a yi ta zuwa shagali, sai a yi ta zuwa shagali ko? Cikin wani irin murya ta ce, wane shagali zan yi da su duka? Dariya na sa mata don jin abin da ta ce, ta ce, kin san dama ina son jari in fara 'yar sana'a a gida irin na mata. Na amsa da faɗin gaskiya ne anty. Kin ga sai ki saro kayan su turaren wuta, takalma da su man shafawa masu ɗan dama. Ta ce Allah dai ya bar ki Minatu. Kamar kin san shawarar da nake nema kenan. Cikin zolaya na ce amma dai sai kin kai Cikin zolaya na ce amma dai sai kin je kin nuna wa mama kuɗin ko kafin ki fara taɓa su. Cikin wani irin murya da ƙarfi ta ce wa ni? Ai in kin ganni a lahira maza suka kai ni. Ta dai ji a baki amma ko shi sai an gama sha'ani zan faɗa mata. Na ce a'a ke ko anty kamar yadda ta ce ki kai mata ko 10,000 ki ce ga su nan suna ƙin. Ki ce mata ga su nan su kika samu kawai. Shiru na ji ta yi can ta numfasa ta ce to shi kenan. An ce ba a ƙin shawara zan gwada yin hakan mu gani. Ta ƙara min godiya tare da kashe wayarta.
A hankali na juya ina wani lumshe idona wanda zuwa yanzu barcin da nake yi ya fita min a idona. Da haka na miƙe na buɗe drawer mirror na ɗauko kum da makitsa. Na fara sunce kaina da ya fara yi min ƙaiƙayi don yana neman agaji. Tsaf na tsefe na ɗaure shi da ribbon ta baya, sai dai ina a gaban mirror na ga ya dace in je wankin kai haka nan. Waya na jawo na kira Fatu muka gaisa, na ɗan tambaye ta mutanen gidan. Sai take ce mama tana nan tana biski wai za ta kawo maki. A take na tuna da zancen Yaya Abubakar, gashi kuma ina sha'awar cin wannan biskin da aka yi min tayi a gidan Fatu. Da haka na kira Yaya Abubakar ina shaida mishi cewa ina son in ɗan miƙa ƙafa gidan su Fatu. Bai hana ni ba sai ce min da ya yi a dawo lafiya, na amsa da faɗin Allah ya nufa. Na gode. A gidan su Fatu can na ɗan saki jikina muka ci abincin tare da ita. Muna fira jefi-jefi. Maman biyu sai daɗi take ji na shigo gidansu. Duk ta rasa inda za ta sa ni saboda murna. Mun yi da Fatu za ta raka ni gurin wanke kai kamar yadda muka taɓa zuwa tare da ita. Sosai na ji daɗin zama da su saboda sai nake ji tamkar a gida birnin Kebbi nake. Tun da na tunkari hanyar shigowa gida sai na ji duk jikina ya yi min sanyi. Zuciyata ta cunkushe min. Na dinga jin babu daɗi sam a raina. Mutum mai ta zama ba tare da ya yi magana da kowa ba saboda kishi da mugun hali. A falo na samu Salawatu zaune tare da wata farar mace mai ya koɗar da ita, har za ka iya ganin jijiyoyinta. Sallama ne musu ban tsammani sun karɓa min ba, don haka ban tsaya ta kansu ba. Don ina kallon yadda gaba ɗayansu da zan shigo suka wurga min harara, tare da jan ɗan guntun tsaki. Na shige fat ɗina ina ƙoƙarin buɗe ɗakina da key. Kunne na ya jiyo min lokacin da baƙuwar Salawatu ke cewa, wannan ai ba ta fi 18 ba ma. Murmushi ne kawai na shige abina ba tare da na tsaya jin su ba, don duk ba sa gabana. Matar ta ce wa Salawatu, yanzu ma akan wannan kika tayar da hankalinki haka? Shiru Salawatu ta yi tana sauraron abin da matar ke faɗi. Can ta nisa tana cewa, wato Adda ba za ki gane ba ne, ai kin san dai ko ni wace ce ko? Matsala na daga gurin mai gidan ne. Don duk wasu dokoki da ya aza mana sai ki ga komai a dole ya zama equal a gidansa. Matar ta ce ba matsala komai, na san yadda za mu fito mata. Salawatu ta gyara zama ta ce kin gane ne Ada? Na fi son a ce babu wata mace a tare da shi ko a gidan nan sai ni kaɗai. Matar da take kira da Adda ta ce kar ki samu damuwa, yanzu ki fara kawo wanda zan fara zuwa da shi mu gani. Yau manyan mutane ke girki a gidan, don haka ta kasa ta tsare ta ƙi gusawa daga falon tana zaune don zan iya cewa a nan ta wuni ranar. A gajiye ya dawo gidan daga ofis, don haka yau sai a hankali. Salawatu sai rawar ƙafa take yi. Don tana haka kada wata daga cikinmu ta samu ƙofar shige mashi. Ya shiga ya wanka ya fito, duk muna ɗaki babu wacce ta fito daga cikinmu. Hakan ya sa shi ɗan fara dube-duben ƙofar shiga ɗakunanmu a lokacin. Anty Sadiya aka yi sa'a ta fito ɗaki a lokacin don ta mishi sannu da zuwa. Fuskar Salawatu yana kicin-kicin don me Anty Sadiya za ta fito gaida mai gidan. Ita kuwa Anty Sadiya kar take kallon ta don ta fahimci me take nufi da ɗaure fuskar da ta yi haka nan. Cikin irin sakin fuskar shi da ba wani fara'a ba ya ce Sadiya ya gidan dai? Yana sanye da doguwar jallabiya a jikin shi. Ƙafar shi flat shoes ɗin maza ne. Direct part ɗina ya dosa a lokacin don ganin halin da nake ciki. Wani ƙunci Salawatu ta ji ya rufe ta. Ta bi bayan shi da harara, komawa ta yi saman kujera ta zube don takaici da ɓacin rai. Ina zaune TV na yana aiki na kai Africa TV 3 suna program na addu'o'i na maraice. Daga wurin da nake a zaune ina ɗan bin su a hankali kamar yadda suke yi, idona a lumshe. Ƙamshin turaren Yaya Abubakar ne da ke hancina abin da ya haddasa min buɗe ido nawa a hankali. Cak muka haɗa ido da shi yana tsaye. Kallo guda na yi mishi na gane cewa tun ɗazun ya shigo kenan. Don har ya yi shirin fita sallar magariba. Can ƙasanmu. Ƙoƙarin gyara zamana na ina cewa sannu da dawowa yaya. Ya amsa da cewa lafiya kike ɗaki ban ganki kin fito gaida ni da dawowa ba. Lafiya lau yaya. Na ba shi amsa da hakan ina cewa wani program ne ya ɗauke min hankali ban san time ya yi ba. Ya maida kallon shi ga TV don ya ga kowane tasha nake kallo.
Kanshi ya juya yana cewa, ai ina ce ko har yanzu jikin ne. In ce mu tafi asibiti haka nan dai. Na girgiza kaina da sauri ina cewa ai na ji sauƙi yaya, don ko alamar fever na daina jin sa yanzu. Ya ce ni zan fita zuwa masallaci, sai na dawo. Allah ya tsare hanya, na ce tare da fatan a dawo lafiya. Har ya kai ƙofar ɗaki na na manta. Yaya, mun fa gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya amfana. Murmushi ya daga gurin da yake tsaye ya ce har ta sanar da ke kenan ko? Na ce yaya, ka san abin ɗan uwa ai yanda yake ko? Daga haka ya sa kai ya fita ɗakin fuskar shi ɗauke da murmushi. Salawatu wacce ke zaune ta hau ta yi fam a motar kishi. Sai faman jijjiga ƙafa take yi tana leƙen hanyar fitowa daga fat ɗina. Hango shi da ta yi tafe yana ɗan murmusawa ya sa ta miƙewa tsaye. Kafin ya ƙaraso gurinta ya ƙara ɗaure fuskar shi tam don ya gane nufinta tun daga nesa. Ɗan daburcewa ta tana cewa har ka fito, ga time ma yana son ya ƙure maka. Ba tare da yi magana ba ya sa kai ya bar gida tare da turo ƙofar shiga falo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.